Masu kallo, suna Abubakar Adam Funtuwa, barkamu da kasancewa da ku a cikin tashar nan ta AA Funtuwa TV. Lalle marhaban da sake kasancewa da ku kamar yadda ku saba, kamar yadda ku sani. A hannun dama ina tare da Kamaluddin Shagon Mada. Ɗan kallo nake so ka na kana kallon gefe ne.
Eh, ai na ji kana so bi magana ne.
Kuma za a yi ta yi.
Yanzu yanzu kuwa.
Ka gaida masu kallo.
To, masu kallo, ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba. Da zarar an zo lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya.
Mai magana?
Kamalu Shagon Mada ke magana.
Daga garin Funtuwa.
Daga garin Huntu, wannan haka yake.
Eh, masu kallo, abin a gida za a yi yau.
Yawwa.
Ko?
Wannan haka yake.
A gida za a yi.
Eh.
Ina san lokacin da aka fara yaƙin. To amma yanda yaƙin ya tsaya kwatsam, ana ganin cewa kun tafi kun bar gibi da yawa. Kafin mu je magana a kudu, kullum ana taɓa a ce ba 'yan wasa a kudu, kullum ana taɓa, me yake faruwa, Shagon Mada?
Ba gibi da To, ba abin da ke faruwa. Mu dai mu ne 'yan damben na ainihi. Ka gane? To amma yanzu dambe ta riga ta canza. Ko ba haka ba? Ba abokan dambe sosai. Wallahi Allah.
Amma a kudu ka yarda cewa an samu ƙarancin 'yan wasa?
A gaskiya yanzu akwai ƙarancin 'yan wasa wallahi. Saboda 'yan damben yanzu sai abin da hali yayi.
Me ya bambanta ku da 'yan dambe da wannan, me ya bambanta damben ku da na waɗanda suke yanzu?
A kai, akwai bambanci sosai.
Menene bambancin?
Saboda kaga 'yan damben yanzu ba su dambe na kirki, ba su iya karɓar kuɗi ba. Sai ga mutane sun shigo da kuɗin su ma, wallahi ba su yi abin da za a ba su kuɗin ba, dai su fita da kuɗin nasu. Amma ni na gaya ma, ni ho da na garo kaji, da na garo to dambe ne.
Kawai.
Ai dambe ne kawai, ba wasa, ba magana wai wani ka ce na ce, kawai dambe ne, a tsaya a buga. A buga kawai, mai rabo ya kwahe rabonsa.
A da Shagon Mada kullum ana magana, kana magana a kai a da ana magana kullum Shagon Mada, abin da ke fara zuwa da an yi magana aljana. Ya magana?
Kai, ka daina yau ita aljana, ai wannan ta gado ce, ta gida ce, ta ubana ce kaji. Ba wani ya bani ita ba, tsohona ya bani. Amma yanzu da yake na gama dambe, mu mun gama dambe, ni na gama dambe. To.
Ta kama gabanta?
Eh, tana riga ma yanzu.
Da ba Fulani ce da ba.
Wallahi tana riga, ai Fulani ce, tana wajen tsoho yanzu. Wallahi. Saboda ni ta gama taimako na.
Gaba ɗaya.
Eh wallahi, to yanzu mu da mun riga mun gama dambe. Wanda dambe yanzu za a yi?
A wancan lokacin na Mada, wani abu ne wanda aka yi na Mada ko aljanin ne ya fito da, saboda in ka ji shi a gidan dambe ko menene in aka yi wannan abun to sai dai fa a mutu. In dai ka ji shi kila ga bakin mawaƙi ne ko kuma wani abu za a ga ɗan dambe yayi wanda ke sa ka fita hayyacin ka ji fa dai a mutu a ranar.
Eh Wallahi Allah, ai baka sani ba.
Menene shi?
Rahin zuciya. Saboda kaga da zuciyarsa da tamu ba iri ɗaya ba ce. Ni da wannan riga na higo dambe. Ni fa dai ƙahin wuya na ya kare. Ban san tsoro ba, ba na ja da baya. Sai dai a buga wuta ta watsewa.
Daga wani lokaci ne ka ji cewa Shagon Mada duniya ta fara karɓar sunanka a wancan lokacin? Wani kashe-kashe ne wanda ka fara daga fara yin su ne sunanka ya ƙara ɗagawa a kudu?
Kai, akwai dambe da yawa.
Ba musu daga ciki.
Wallahi akwai dambe.
Kamar waɗanne, kamar wani wasan zaka iya tunawa?
Kai, ai wasannin da yawa.
Ɗan kallo wanda bai san ma damben Shagon Mada ba yanzu zai so ya ji ka fara kira mai sunan wasu. Ga ɗan kallo suna kallon ka, eh.
A kai. Kaga irin su Horo, irin su Aminu mahaukacin cica. Eh, su Sunusi ɗan auta, soja wuta, irin su Shagon ɗan tagaye. Kai, bari kaji, saboda ni yanzu in zan higo in ga abokin gaba, ni fa zuciya ta ke mun kiɗa.
Ba sai an kira ba.
Kai, ai ni da makiɗi na nake tahiya. Ai zuciya ta ita ke mun kiɗa. Da wata fara mun kiɗa da na ga abokin nan mutum, ni fa ba wasa.
Sai an rarrabo shi.
Wallahi dai alalibohi, dole a buga wuta ta watse.
Ana maganin cewa faɗan ka da Horo kullum shi ake tunawa arewatawa. Me yasa damben ka da Horo ya fi damun mu arewatawa?
A to ai ga zai shi ɗan akuya ne ya ba mai buge-buge.
Ka kalli yadda
Ni kuma na ce kai, Ni wannan mutumin ma ni wallahi akan san na ga damba ba.
Akan wa?
Kan horon kai tun da ya buge Jafaru ba. Kaji ya kawo hoto na gani na ce kai horo ne ya buge Jafaru. Ce kuduwar uba. To ni wallahi damban nan ya kama ne na ga damban nan. Sai na ci kuma yana ci mai uwa. Kuma wallahi Allah ya ansa mun dan durin uwa. A dan mutu a gaya mun wanda ya wulaƙanta shi duniya iri na.
Bari in ga wa 'yan kallo na abu.
Eh.
Shagon Mada na ƙoƙarin ya ce fa a dashi dan kallo ne, dan ba ruwana ne. Kawai sai ya ga an buge Jafaru Kura saboda dama shi masoyin kudu ne. Kisan Jafaru Kura wanda Bahoro ya shi ya jawo hankalin shi ya shiga dambe, haka ne?
Wannan haka yake. Kuma na ɗaukan maraina in Allah ya ni ba yana ga damban nan wannan horon yana ci mai uwa. Kuma wallahi Allah ya yarda mun. Kaji Allah ya yarda mun saboda ni ai na riga na gama da yi. Buƙata ta ta biya game da yi wallahi.
Me kake ganin kai mahoro wanda shine a kullum tarihi shi ba zai manta ba? Ga wa dan kallo.
Kana ganin horo na doke ya dunkule. Na doke ya ƙara burkicewa. Kai ta kai ta kawo ma na doke ya zungura a guje na gaya ma. Kuma ga san gawa ba ta kamo. Wallahi na bin shi na gaya ma ya kamo ya fi cikin yan kallo.
Oke dama kai ne ka dawo da shi ne?
La ila ai so ne ma an bi da kwame a can. Ka gane?
Ka ga bi ka gudu.
Wallahi fi ni gudu ba ta kamo dan bulawa. Wallahi wallahi bai kamo.
Akan ɗauko gidanka a ɗauko na ɗan tagaye. Amma sai ka fashe da kuka, me hikimar wannan abin?
Saboda ni ina tausaya mai ne. Saboda in na tuna da lokacin da muke ƙwallon kura da hiba buga kare jini bure jini. Kaji? A wai a kwana a tahi kuma wai. Ai suka haukatar da yi. Kuma dai ya ƙone.
An ce a tarihin da muka ba wanda yake baka wahala irin shi, ko ba wanda kake zuwa ka rasa yadda zaka yi da shi kamar shi.
Kamar ya ke ban wahala. Muke dai mugun dambe da shi.
Kisa nawa kamai?
Kai. Subhanallahi a'udhu billahi.
Kisa nawa ka taɓa?
Wallahi ba kisa.
To shine ana ganin cewa kamar shine ka taɓa ka matsala.
Ban buge he ba bai buge ni ba. Nuna mun yayi shi mai tasta ta fitawa. Ka gane? Saboda yi ai mai ta yi ta gado ce.
Kai ma irin shi kai kwa
Ai ni ai ta haye ce. Ka gane? Sai ya nuna mun kai. Shi fa ya kai shege. Saboda ni wa ban taɓa zuwa neman sa
Ka samu shi ba.
Na ga bayansa. Idan ga gabansa. Ai da na ga bayansa da tana na wuce da yi. Dan bura uba. Kai.
Wani zarra ce ka taɓa hawa a dambe da baka taɓa manta da wace zarra ce ka taɓa hawa wanda baka taɓa manta da lokacin kila kana tasowa?
Kai.
Zarra da ka hawa yau.
Ai ni da na taso ma wallahi ni dambe na gaba ɗaya zarra ce na taso da ita.
Kawai.
Eh mana to ni kowa ya girme mun game da harkar dambe a wannan lokaci. Duk wanda ga na kama wallahi sama yake da ni. A lokacin ƴan damben kaji kawai na gaya ma ni ma Allah ya zanci abinci.
Da ka aji dambe kai sanya dambe waye kaga cewa kamo hanyar irin wasan da kake yi?
Babu wanda ya kamo gaskiya. Ba wanda ya kamo.
Ba samu ba.
Kai. Na. Sai dai kowa ya gwargwado irin nahi. Kaji? Ko kai tun daga har yanzu kaga wanda yake irin dambe na, yake iri na.
Ko dan baka da shago ne?
Ni wa barka in gaya ma. A buga wuta ta watsewa. Kaji? Ai a buga wuta ta watse. Ina gaya ma a buga ko kuma mai ragon bara ya kaya.
Me yanzu me zai a dambe yanzu wanda in ka tafi yanzu ka bar dambe gaba ɗaya tunda ka daina buga me za ka fi ganin cewa kana kewar shi a dambe?
Ni yanzu
Abin da kake kewar shi wanda aka yi cewa ina ma a ce.
Ni yanzu wa zan kewa? Me zan kewa a dambe? Me zan kewa a dambe mai gida?
Duk abin da ake kai.
Haba malam, ai da abin da ake nayi. Duk abin da ake nayi kaji.
Wani kira za ka yi wa masoyanka musamman da kuma yara masu tasowa harkar dambe?
A ni masoyana zan musu godiya, na gode, na gode. Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara taimakawa kowa duniya. Yawwa.
Muna godiya sosai.
Wannan haka yake.
Masu kallon mu, Shagon Mada kenan Kamaluddini daga ɓangaren wato kudu wanda muka tattauna da shi dangane da irin ɗan gumurzun da aka yi Da irin yaƙin da aka hau, ya ce har yanzu bai ga magajin shi ba a kudu. Da fatan masu tasowa za ku yi ƙoƙari kila ku samu na shagon na Mada ya ba ku sirrin.
Yanzu mutum wa yanzu ba mutum ba, yanzu mutum na rashin haƙora ko ga walƙiya ya tsirawa nuna na Mada ƙarfi kai.
Masu kallon mu, a madadin shagon Mada, suna Abubakar Adam Funtuwa, na baku lafiya, bisalam.